Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗin Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 7. Dadi ya amsa cikin karsashi, "Na'am Dr. Mansur, gaggauta sanar da ni, a shirye nake tsaf domin sauraron ka." Dr. Mansur ya kawai da kansa gefe cikin wata irin murya da tamkar aro ta yi ya ce, "Zan sanar da kai ne ba don komai ba sai don ina tsoron Ubangiji na da kuma wasu dalilai ƙarfafa da suka biyo baya." Ya ɗan yi shiru yana fisgar numfashi. Dadi ya kuma jinjina kansa ya magantu, "Ina sauraron ka Dr. Mansur. Tafi kai tsaye kan maganar ka, kar ka ji komai. Idan na ce maka ban ƙara wa Aslam da Mukarram jininka da na Yasir ba, za ka amince da magana ta?" Cikin rawar murya Dr. Mansur ya faɗi wannan maganar. Dadi yayi kasake yana wuwurga manyan idanuwansa, sannan ya lashi lips ɗin bakinsa, fuskar sa na nuna mamaki ya ce, "Zan iya amincewa da maganar ka Dakta, sai dai ka saka ni cikin wasuwasi saboda tabbas na ga kai ka jona wa Aslam da Mukarram jini na da jinin Yasir da ido na, kuma kafin sannan ka kwantar da mu ka auna jinin mu, har ma ka fara gudanar da aikin ka wajen zuƙa kafin na daina gane komai bacci ya ɗauke ni. To amma Dr. Mansur, taimaka ka sauƙaƙa min bayani wajen ganewa me hakan yake nufi." Kai tsaye Dr. Mansur ya bashi amsa da cewa, "Zahirin gaskiya ban ɗebi jininka da jinin Yasir ba, sai dai tabbas duk abubuwan da ka faɗa sun faru. Na ƙara wa Aslam da Mukarram jini, amma fa ba jinin ku ba." Sosai Dadi ya ƙura wa Dr. Mansur idanu yana kallon sa kafin da ƙira ya samu bakin magana, "Me yasa baka saka masa jini na da jinin Yasir ba? Kuma sannan jinin wa ka saka musu?" Maimakon dakta ya amsa tambayar farko, sai kawai ya zaɓi amsa tambaya ta biyu ya ce, "Na yi aiki da ƙwarewa ta ne na saka musu jinin da ya dace da su domin ceton lafiyarsu. Zaton da kake yi na ɗebi jininka kuma duk wasu dabaru ne namu na likitoci domin na kau da hankalinka akan kar ka gane komai a wannan lokaci." Dadi ya kankanta idanunsa ya ce, "Baka amsa min tambayar farko ba, me yasa baka ɗebi jini na da jinin Yasir ba?" Dr. Mansur ya yi shiru bai yi magana ba, kansa a sunkuye. Nan da nan zuciyar Dadi ta wani harzuko, ya miƙe a fusace da teburin da ke gabansu da ƙarfi cikin ɗaga murya, idanuwansa jajawur ya fara magana, "Dr. Mansur, ka yi hanzarin faɗa min menene ke faruwa. Ya za ka kira wani nan ka dinga raina min hankali kana gwale-gwale da ni? Ji nake yi na sanar da kai ina da muhimmancin abu a yau. Kuma ka hana na aiwatar da abin, ka kawo nan kana neman jaza min hawan jini da na zuciya. Ni fa gaskiyar magana ruhi na baya jure irin wannan abubuwan, gara ka fito fili ka buɗe min komai yadda zan fahimta." Ganin yadda Dadi ya harzuko ya sa Dr. Mansur miƙewa ya riƙe shi gagam, jikinsa na rawa. Dadi ya bi shi da kallo lokacin da ya yi ƙoƙarin zaunar da shi kan kujerar da ya tashi. Idanuwansa a warwaje, sannan Dr. Mansur ɗin ya durƙusa gaban Dadi ya riƙe hannayensa gam. Idanunsa suka ciko da hawaye a sanda zai fara magana. "Ina jin ka tamkar ɗan uwana na jini, saboda alfarmar ka gare ni ba za ta kirgu ba. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, da yadda zan yi na shafa abin da na gani kar ya tabbata da tuni na yi ko don ka ci gaba da samun walwala da farin ciki a duniyar ka, amma sai dai kash." Ya ɗan yi shiru yana soke numfashi ƙarfa sannan ya ɗora. "Yallaɓai Anwar, ka yi haƙuri da abin da zaka ji daga gare ni wanda girmansa zai iya katse duk wani farin ciki na mutum, sai dai faɗar tasa gare ka wani tagomashi ne na yayewar babban hijabi a tare da kai. Ƙarfafa zuciyarka yallaɓai, domin yanzu zaka ji babbar maganar wadda baka taɓa tunanin za ta faru a duniyarka ba. Zan faɗa maka ne ba don na zata da hankalinka ba, sai don ka fito daga cikin ƙungurmin duhun da kake ciki." Dadi ya katse hannun hanzar ya katse Dakta ya matsa hannun Dr. Mansur a nasa hannayen ya shiga girgizawa yana rintsa idanu. Tuni bugun zuciyarsa ya tsananta fiye da misali. Cikin aro ƙarfin zuciya ya bawa Dr. Mansur tabbaci. "Sanar da ni Dakta, zuciyata ta daɗe da ƙarfafa." Dokin da Dadi Shamsuddin yake yi kan ganin Yasir mai girman gaske ne, idanuwan suna mararan ganinsa da gasken gaske. Bai samu cikakkiyar nutsuwa ba sai da suka shiga gidan Yallaɓai Anwar bayan baba mai gadi da ya fara cin karo da shi. Yasir ne na biyu wanda ya manno da gudu tamkar yaro ya fada jikin Dini'e. Suna murnar ganin juna. Dago shi daga jikinsa yana murmushin ganinsa sosai kafin ya sake maida shi jikinsa a kankame sosai. Cikin shauƙi yake ambatar, "I miss you my boy." Yasir ya lafi a jikinsa sosai yana jin ƙaunar mutumin a zuciyarsa saboda yadda yake matuƙar son sa tamkar shi ya haife shi da cikinsa. Yakan sha mamakin wajen yawan nuna masa ƙauna da yake yi da bambanta su da ƴan uwansa, amma Dadi da Ummi suna yawan faɗa masa cewar Shamsuddin ba bambanci yake nunawa ba. Kai dai Allah ne ya ɗora masa ƙaunar Yasir fiye da sauran ƴan uwansa, kuma daman ko a cikin yaran shi Yasir ya bambanta da su ta fannin abubuwa da dama. Sannan Yasir yana da shiga zuciyar mutane. Bayan gama gaishe-gaishen yaushe gamo, duk suna zaune a babban falo, yaran sun baibaye shi, Amir na kan cinyoyinsa ya masa hira yayin da Ummi da Asiya suka fito da kayayyakin abinci domin jerawa.
Dini ɗaya yana ɗago idanuwa ya yi aron gama da Asiya, sai da ƙirjinsa yi bala'in dokawa kamar zai rubto. Ita ɗin ma wani kallo ta jefe shi da shi tana tuna abubuwa da yawa a kansa. Cikakken kallon bata ƙara yi masa ba, ta dura kayan da ke hannunta ta juya da hanzarinta ta bar falon domin ganin fuskarsa kaɗai na sawa ta tuna ita mai laifi ce a gun Allah. Laifi kuwa babba ba ƙarami ba. Shi kansa Dini iya kasa haƙuri yayi, sai da ya dubi Ummi cikin mamaki ya ce, "Daman Asiya har yanzu tana gidan nan?" Ummi ta yi murmushi tana duban ragowar aminan mijinta da suke zaune suna zaman jiran mijin nata, ta ce, "Har yanzu tana nan Shamsuddin, babu inda ta je, domin Asiya mace ce mai tsananin amana. Har yanzu tana riƙe da amanar ka da wasu amanonin da kai kanka baka san da su ba." Dukkansu suka zuba mata idanu, amma sai ta matse ta bi su da murmushi. Tsawon minti 2 kenan Dr. Mansur tsugunna a gaban Daɗi. Ya zuba masa idanu yana kallon sa, sai yake yi daɗin yayi magana akan abin da ya ji bakin sa ya furta, amma bakin daɗi yayi gum, sai wani kallo yake masa mai tada hankali. Cikin tashin hankali Dr. Mansur ya girgiza daɗi a zatonsa ko ya kurmance ne ko kuma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa. Daɗi ya bi shi da idanu a lokacin da Dr. Mansur cikin rudewa da gigicewa yake ambatar, "Yallaɓai Anwar, ka ji abin da na ce kuwa? Kunnuwanka sun ji magana ta kuwa?" Daɗi ya girgiza kansa alamar bai ji ba, kuma yanayinsa ya nuna yana buƙatar Dr. Mansur ya sake maimaita masa rikitacciyar maganar da ya faɗa a yanzu. Cikin wani irin ƙarfin hali da juriya da miƙa kai ga komai zai faru sai dai ya faru, ya kalli Daɗi ido cikin ido ya sake furta maganar. "Na rantse da girman Allah mahalicci na, mahaliccin ka, mahaliccin komai da komai, jinin Yasir da Aslam da Mukarram ba naka ba ne, ma'ana kiyasi ya nuna ba kai ne mahaifinsu ba, ba kai ne ka haife su ba, ba kai ne ka ɗaga abin da aka samar da su a mahaifar madam ba." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.